Assalamu alaikum. To barkanmu da wannan lokaci, ya al'amura? To Allah ya taimaka. To kamar yadda kuke gani, akwai abubuwa masu muhimmanci da ya kamata mu yi. Na farko, yanda Remitano suke nuna time ɗinsu, wato abu mai kamar chart ɗinsu kenan. Sannan na biyunsu da kuma yanda ake shi abubuwa da sirrika na cikin wajen swapping na Remitano, wanda suna da muhimmanci da kyau mutane su san yanda ake amfani da su, wanda kuma zai sake taimaka a gobe ma in sun yi launching na RENEC ɗin, an fara swapping ɗinsa, mutum zai iya ganin saukarsa da hawansa shi ma duka in sha Allahu. Sai dai kafin wannan, muna da buƙatar mai kallo ya mana liking, ya subscribing, ya sharing, ya danna ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Eh, za mu fara. To daga farko dai za ka je ka nemi a Remitano application ɗinka haka, misali search, gashi nan ka nemi Remitano application. Yauwa, masha Allah, ya buɗe ma. To nan ƙasan nan shi ma akwai home, P2P swap, wallet da kuma discover a nan ƙasan nan. To don haka ko kuma ka zo ka taɓa nan hannun hagu ɗin nan, nan shi ma gashi nan da yanayin yadda features ɗinsa yake nan a nan shi ma. So gashi nan shi ma shine na biyu swapping ɗin, ko ta nan ƙasa ko ta nan kowanne. Misali bari mu taɓa na ƙasan swap. Yauwa, to idan ka je swapping ɗin gashi nan a nan wajen ma kun ga pair ɗin a nan na wannan ne, na USDT ne, sannan kuma da ADA Cardano a wajen. So kun ga wato za ka sai ADA Cardano da dala kenan, domin na saman shine wanda ake siya da shi. Gobe in za ka siya RENEC, ɗauki wannan ADA Cardano shine RENEC, to USDT ɗin ta zama a sama. Eh, in ma USDT ɗin ne a ƙasa ba sai ka fita ka canza ba, ga ɗan wani kibiya a tsakiya nan na daidai nan, kibiya sama da ƙasa ɗin nan, in ka zo kai haka kun gani ya canza, sai ku dawo da shi ku canza. To a nan wajen akwai wasu abubuwa da mutane ba su gane daga swapping ba. A wani lokacin mutum zai ce ana cajin sa a swapping, an caje shi da yawa a swapping. To abin da yake faruwa a nan kusan gaskiya bai san ya tsarin swapping yake ba. Duk inda swapping yake da a duniya ya danganta da wane coins ne kuma da adadin kuɗin da za ka yi swapping. Haka ƙa'idar swapping take. Because ba chart ka je ka duba ba, cinikin aka yi ma. Don haka ya ba ka da riski na wancan wajen. Don haka a swapping dole akwai charges, akwai commission, akwai abin da ake cirewa. To Remitano wannan shine mutane kamar lokacin suke ganin a cewa kamar suna abun nan, kuma wani coins ɗin ya fi wani coins ɗin. Duk inda ka je swapping haka ne. Yau in ba haka ba ka gwada misali trading ɗin, wanda sanadiyar haka muke tunanin za su sa mana chart in sha Allahu. To a nan wajen idan ka zo ka gwada sai ka ce misali dala, misali mu cire wannan zeron, dala 50, dala 50. Dala 50 ɗin nan ga ta zan sai ADA Cardano da ita. To ADA Cardano ɗin nan a dala 50 yayi daidai da ADA Cardano guda 135.4. Alhamdulillah. To a nan ƙasan nan za ku ga wani waje an rubuta price impact. Price impact a nan sai suka sa 0.11%. Abinda charges ɗin su kenan na price impact ɗin da zai zama. To bari ku ga, bari na mai da shi ya zama dala 100, dala 100. To kun ga price impact ɗin ya ninka. To in muka ce dala 200 misali, dala 200, 200. Kun ga price impact ɗin ya sake ninkawa ko? To bari mu ce price impact 500 USDT. Kun ga price ɗin ya yi yawa. To a nan wajen abin da mutane har yanzu basa ganewa, swapping shi ana yin sa kaɗan kaɗan ne. Saboda me? Babu coins ɗin misali a ajiye. Idan za ka yi shi da yawa to sai system ya je ya nemo ma, wanda zai nemo ma ɗin nan mai tsada ne. A nan ƙasa kun ga sun ce warning da na sa 500 saboda swapping zan yi. To in ka zo ka taɓa wajen warning ɗin nan price, sai suka ce price impact warning. In ka zo ka taɓa haka sai suka ce the difference between market price and estimate price due to trade size. Akwai bambanci tsakanin market price da kuma estimated price saboda yanayin siyayya.
Wannan your price shine estimated price, abinda kake estimating zaka siyar kenan ko zaka siya. Wannan kuma abinda kake estimating zaka siya ko zaka siyar, amma ta hanyar kasuwa ko ta hanyar system ko ta hanyar Remitano sima. Wancan kuma kai ka yi da kanka. To a nan wajen yana da haɗari ka sa order mai yawa a cikin market price. Kun gani abin gashi har ya tafi 1.1%. In ne wannan order, Remitano abinda za su ɗauka percentage ɗaya na adadin wannan dala 500 ɗin da ɗigo ɗaya in ne wannan order ɗin. Amma hankali na kwance sai na ce a'a, yanzu ni na fasa, bari na zo nan your price. E, nawa ne price ɗin ADA Cardano ɗin a can? Misali gashi 0.37 shine current price. To sai na zo ne haka, $500 ɗina tana nan ban taɓa ta ba. Sai na zo ne haka a 0.30, bari ma ne haka 37 0 kawai, 37 0. To kun ga anan babu wannan charges ɗin da ake magana. Mutane ne ba san yadda ake swapping ba. Kun gani, babu wannan charges ɗin. To a nan wajen sai kai placing order ɗinka, ko ya coins ɗin ya ɗan motsa sai ka ji ɓararan sun sai ma, kuma ba a ɗauki ko percentage ɗaya ba. Domin me? Price ɗinka ne. Da irin wannan price ɗin, misali yadda kai fixing, wani shi ma da ya fixing a haka zai siyar, za ku haɗu. Yauwa, kai gashi za ka siya a nan, shi ma zai siyar a nan. Shi kenan sai ku haɗu a siyar muku. To shi kuma ba shi da charges. Don haka swapping, mutane da suke complain ba su san yadda ake swapping ba. Yana da ƙa'idoji da sharaɗuɗɗuka swapping. Da fatan an gane. Kun ga kawai ɗan kaɗan muka rage, ɗan kaɗan muka rage, amma yauwa kaɗan muka rage. Yauwa, da 372 ne, 0.372 muka da shi 0.370. To alhamdulillah. To abu na gaba kuma, wannan kun koyi da yadda ake fixing price, kun koya ko? Yauwa, yadda ake fixing price, your price kenan ko your fixed price wanda kai fixing da kanka. Sai kuma amma ga wani ainihin anan wani information, bari mu ga. In ka ga ai haka da cycle information ake nufi, sai ka zo kai haka. Yau suka ce market price, the order will be executed immediately according to the market price. Idan market price ne za a ɗau charges, amma za a yi directly, kawai kana yi za a siyar ma. Yauwa, shi yasa yake da charges. Amma your price, sai suka ce the order will be executed when the market price reach your predefined price. Yauwa, shi kuma wannan za a siyar ma, amma sai wannan ɗin coins ɗin ya kai wannan matakin. Da Allah kuna gani ko? Eh, da fatan kuna gani. To bari mu ga ADA amount ɗin nan shi ma, ga wani ai a nan wani information, ba ma so mu ɓoye komai ne. Yauwa, to anan sai suka ce the display amount of the estimated amount you will receive after paying the swap fee. The estimate swap fee is 1.0. Yauwa, to wannan estimate swap fee ne. Estimate swap fee ne idan ka yi shi a wancan tsarin. Estimate swap fee ne idan ka yi shi a wannan market price, amma a cikin your price babu shi. Shi yasa ku gan shi a ɓoye, shi yasa ko ake cewa ana ɓoye shi, amma ba haka ba ne. Shi wannan estimate swap fee ɗin nan sai aka ce in bracket 0.25 instead of 1.1 nan. Yawwa, USDT shine ya kama 0.25% yawwa na abin da za a wannan instead kuɗin kenan, a dala kenan abin da za a ɗauka instead of wannan na total kuma kuɗin na a 500 an ɗau percentage ɗaya da wani abu a wancan. So a wannan your price ɗin abin da za a ɗauka shi kuma dala 1.2 a 500 abin nan. Shi kuma a wancan kun ga wannan a percentage ɗin ya kama a 1% na $1000 ya kama $10 na wannan, shi kuma $5 za a ɗauka na abin nan na $500. Yauwa, na $500 $5 za a ɗauka. To wannan shine bambanci. Wannan kuma $1 ne a nan wajen. Yauwa, to wannan shine bambanci. Sai a ce bari mu ƙara dawa ku gan shi a nan, bari mu ƙara dawa. To kun gani, kun ga 1.1%, kun gani price impact, kun gani a nan shi percent na total abin za a ɗauka. Yauwa, na total kuɗin, ba USDT ba ne. So wancan kuma USDT ne dala ɗaya da wani abu. Wannan shine bambance bambancen su. Sannan ta yadda ake gane coins ɗin, misali price na coins. So a nan wajen in ka zo ka taɓa nan wajen, yauwa, in ka zo ka taɓa nan wajen kamar gashi kamar network ɗin nan, kun gan shi gashi kamar network, ina taɓa zai cancelling, kamar network na ba na waya haka in ka taɓa. To a nan wajen su Remitano ba su da chart amma suna da time. Shi yasa za ku ga 24 hours, one week, one month, one year. Shi time ake kiransa. Bari na kafin na gama bari na baku misalin sa a nan wajen. Bari mu tafi, bari mu duba ko bakis. Yauwa, to in kuka zo bari ku gan shi a nan. Yauwa, bari ku gan shi. Yauwa, bari ku gan shi a nan wajen.
Yauwa. Yauwa, ok, kamar ban da na network fa. Kai, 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 sai a hankali. Yau, a'a, kai. To wannan bari mu haƙura da shi mu tafi wata exchange ɗin. Yauwa, to ina ganin zai buɗe yanzu, zai buɗe yanzu. Yauwa, to bari mu ɗau na Bitcoin. Yauwa, eh, Bitcoin yana ɗan motsawa ba laifi. To kun ga a nan saman nan wajen ƙasan Bitcoin ɗin nan inda aka rubuta BTC USDT ɗin nan ETF, ƙasansa gashi nan inda yake harba wannan dala 19,500 da wannan. Sannan nan ga time nan. Sannan nan kuma ga wannan, ga time, ga 15 minute, ga wannan. To wajen time ɗin taɓa shi ka gani. Kun gani? Kun ga yayi muku irin wancan, shi time sunansa. Eh, shi yasa ai na bada ilimin sa a gani, time sunansa. Akwai wanda su kawai ba ruwansu da chart, da shi suke amfani. So Remitano da shi suke amfani, ba su da chart. To shi ma in ka zo nan, kai, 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 na ba network sosai amma zai iya dawo da mu. Yauwa, zai iya dawo da mu. Yauwa, yauwa, to a nan bari mu ƙara sawa 500. Yauwa, yauwa, to gashi nan ya dawo da mu. To sai ka zo nan, sai ka zo nan, sai ka taɓa haka. In ka taɓa haka, kun gani? To nan sai ka ɗau ɗan yatsanka faro daga nan. Kun ga 05.00, ƙarfe 5 na yamma, sai ka taɓa nan misali. Kun ga ya koma lokacin talatin da zero dot thirty seven, eighteen. In ka taɓa nan ɗin tsirin nan dot 55, 56, yau 0.3756. Nan in ka zo ka taɓa ɗan abun nan ɗin nan shi kuma 27. Nan in ka zo ka taɓa dot ten. Nan in ka taɓa haka, nan in ka taɓa, nan in ka taɓa ɗan wannan ƙasan 36 ma point wannan. Nan in ka zo ka taɓa tsirin nan 37. Nan in ka zo ka taɓa a haka, za ku ga price na ranar gobe. Shi yasa muke cewa kar a yi sauri. In yayi tsiri misali, let's say ya zo nan wajen tsiri, to akwai tsirin da zai zamu ce kar a siya, zai duro ya dawo nan, nan, nan. Yauwa, zai duro ya dawo nan ko ma ƙasa da nan wajen. So wannan shine hanyoyi da za a iya ganewa tunda babu chart ɗin, sai mai amfani da time ɗin. Haka ake duba time ɗin. Yau sai ka bashi a 24 hours nan. In kana so kuma idan coins ya daɗe, sai ka zo nan one week, sai ka taɓa. Kun ga ya canza. Nan one month, kun ga ya canza. Nan one year, kun ga ya canza. To time sunansa shi. Time ne shi, ba chart ba ne. Shi ma ana amfani da shi wajen ganowa, amma dai chart ɗin ya fi. Eh, wannan shine. Allah ya taimaka, Allah ya ba mu sa'a. Sai a yi subscribing, a yi liking, a yi sharing. Mun gode sosai. A huta lafiya.